Silar Habib, babi na 32, inda in ba za ku manta ba a babin da ya wuce ga mun tsaya ne a daidai inda nake tambayar ɗan uwan na labarin Rufaida, wato Umma kenan, inda ya gama bani labarin 'yar matsalolinta, na ce masa ina so yau mu haɗu domin zan yi mata wani abu. To wannan shine babi na 31. Ga mun kammala duk wani shirin namu da muka ƙulle gidan, muka nausa cikin gari don gaishe-gaishen 'yan uwa. Don shi da kansa ɗan uwan nawa baƙo ne a garin, kasancewar saboda ni ya zo daga Abuja. Ba mu muka dawo gida ba sai misalin ƙarfe 7:30 na dare. Ya sannu da dawowa, sunan da suke kiransa kenan. Muka ji muryar mace a bayanmu tana mana magana a lokacin da muke ƙoƙarin buɗe gida. Yauwa Maimuna, ya amsa mata a dai lokacin da duk muka waiwaya gare ta. Daga ina kike haka a cikin daren nan? Ya jefa mata tambaya, ta amsa masa da cewa daga gidan Sahura na fito, wai baƙo aka ce na yi, shi ne ma dalilin fitowar tawa. Yanzu amma da sai 9 ko ma da rabi zan fito. Ga ina Rufaida? Ya tambaye ta. Ga ta can tana hira, ta amsa masa a taƙaice. Don Allah ki ce mata baƙo na ke son ganinta. Cikin kallon da ban fayyace ko na menene ba, na ga ta zubo min idanuwa. Bari na gaya mata yanzu, ta ce a lokacin da ta nufi wajen da suke zaune. Muka ɗan tsaya muna tsimayenta. Tana zuwa yanzu, ta ce da mu tare da juyawa a lokacin da ta dawo daga gare ta. Ba mu wani ɗauki lokaci ba sai ga ta, amma baƙon nata har lokacin yana zaune, wanda hakan ne ke nuna alamun ba su kammala ba. Salamu alaikum, ta ce da mu bayan ta ƙaraso. Muka amsa mata. Nan take yaya ya bayyana mata cewa dama ni nake son ganinta, tare da mata taƙaitaccen ƙarin haske a kaina. Da haka ya shige gida ya bar mu. Saitin inda take na koma tare da fuskantar ta kacokam. Hankalina na kanta don tsabar kallonta da nake har sai da ta ɗan kawar da fuskarta. Barka da dare, na ce da ita. Cikin sassaren murya ta amsa min da cewa yauwa. A karo na biyu na ce da ita, ga kasancewar na ga baƙonki na jiranki. Ga ba zan so na riƙe ki ba, musamman ma idan na yi la'akari da alfarmar da ɗan uwana na ci. Don haka a gurguje, kamar yadda ya sanar miki sunana da sauran abubuwan da ya kamata a ce kin san su a matakin farko. Hakan ba zai hana na ƙara miki da cewa tun daga safiyar yau da na yi tozali da ke har zuwa yanzu da nake gabanki, ban fidda ran zan yi nasarar kama zuciyarki ba. Kar ki yi tunanin komai don ɗan abin da na dogara da shi ke ba lalle ne ki gano shi ba. Sai dai zan hutar da kwanyarki don na furta miki cewa tsananin ƙarfin son ganin na shigo cikin rayuwarki ne ya sa na ji jikina na bani na yi nasarar kama zuciyarki. Allah ko? Ta furta karon farko tun bayan fara furcina. Ba tare da na nuna na damu da furcin nata ba, na ci gaba da cewa ga alfarma guda nake nema daga gare ki idan da hali. Ganin na zuba mata idanu ba tare da na ci gaba da magana ba ya sa ta ce ina jin ka. So nake ki min alfarmar amsa kirana gobe da safe idan Allah ya kai mu. Kasancewar yanzu jiranki ake, ni ma kuma akwai wani uzurin Da ke gabana wanda ake jiran na gabatar, na ce da ita. Kamar da wani lokaci kenan, don kar ka aiko ga ina aiki, ta ce tana kallo na. Yanzu dai tun da ni baƙo ne kuma ba wani aikin da nake jin zan aiwatar tun daga safiyar har zuwa lokacin azahar. Ke ya dace ki gaya min lokacin da zan neme ki. Tun da haka ne, za ka iya aikawa a kira ni daga 11 zuwa 12 na rana. Ta furta tana mai waiwayen baƙonta. Shikenan, Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya. Shikenan, Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Ta amsa da amin tare da mun sallama ta juya. Ni ma na shige gida. Don haka ku dakace mu a babi na 31 a cikin Silar Habib. Gode sosai da yadda kuke bibiyar mu. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Silar.